Yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta haɗa wannan taro na masu ruwa da tsaki kan harkokin zaɓe a Ado Ekiti, babban birnin jihar. Irin wannan taro ana gudanar da shi ne duk lokacin da zaɓe ya ƙarato. 'Yan takara, shugabannin jam'iyyu, jami'an tsaro, ƙungiyoyin fararen hula da sauran ƙungiyoyi ne suka halarci taron. Yayin hira da Muryar Amurka, shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce hukumarsa ta shirya tsaf don gudanar da sahihin zaɓe.
Duk tsare-tsaren da ya kamata hukumar zaɓe ta yi na tabbatar da cewa an yi zaɓe mai inganci a jihar Ekiti mun yi. An kawo kayayyakin aiki na zaɓe, mun ɗauki ma'aikatan da su gudanar da zaɓe, an horar da su. Duk dai matakan da ya kamata mu ɗauka mun ɗauka.
A nasa ɓangaren, babban sufeta janar na 'yan sandan Najeriya, Alƙali Usman Baba, ya ce aƙalla 'yan sanda 17,000 ne za su yi aikin tabbatar da an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali.
Mun shirya 'yan sanda wajen 17,000 saboda mu zo mu duba shanin election ɗin. A cikin ba wai duka aikin ɗin election ɗin kawai ba ne. Wato akwai wanda kila ba za su zo a yi election nan lami lafiya ba. Shi yasa muke so mu kawo mutane da yawa, mu duba yadda za mu je kowane polling station, kuma mu duba yadda za mu hana wasu abubuwa da za a lankaya da siyasa, ko ta sata ko ta wani abu daban ko ta wani tashin hankali.
Jihar Ekiti dai na cikin jihohin Najeriya shida da ake gudanar da zaɓe ba lokacin babban zaɓen ƙasar ba. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Ado Ekiti, Najeriya.